أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤكم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
‘Yan uwana musulmai maza da mata, manya da yara, irina da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka ba don komai ba sai don gudanar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, a jiya mun tsaya ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Inda muka ji dalilin saukan wannan aya, muka ji maganganu daban-daban da malamai suka yi a game da wannan aya, na cewa malamai suka ce idan mutum ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, to dukkanin wani buƙatun shi, dukkanin burin shi, idan ya dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai biya mashi buƙatunsa in dai ka dogara da Allah. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. In dai ka dogara da Allah subhanahu wa ta'ala, to ka sani Allah subhanahu wa ta'ala zai isa maka akan dukkanin wani abu. Wanda muka ji maganganu da yawa da malamai suka yi akan wannan aya. Wanda wata rana malamai suka ce akwai wani mutum yana da talauci mai tsanani, baya samun abin da zai ci, abin da zai sha. To sai wata rana kullum ya saba zuwa gidan wani mai kuɗi ya ƙwanƙwasa ƙofa a buɗe, mai dukiya ba shi wani abin da zai taka. Suna yawan kyakkyawan mu'amala, yana zuwa ana taimaka masa. To sai wata rana ya je gidan mai kuɗin nan, sai ya ƙwanƙwasa ƙofa. To sai matan mai gidan ta fito ta ce mishi, ya kai wannan mutum, mai gida wanda kake zuwa gurin shi ya yi bacci. To yana jin haka sai mutumin da zuciyar shi fara ƙoruwa, sai ya ce ma kansa cewa to tun zuwa na ga wanda yake bacci ne ya ja mun haka, to me zai hana in je gurin wanda baya bacci, wato Allah subhanahu wataala, wanda baya magagi baya bacci, ahadu samad, me yasa ba zan je gurinsa ba, na zo ina roƙa wurin wanda yake bacci. Ya tashi sai ya nufa gidan wanda baya bacci, ya je masallaci domin ya roƙa Allah subhanahu wataala. Ya je ɗaga hannu suna roƙon Allah subhanahu wataala, ya ce Allah na roƙa ka gafarta min da dukkanin zunuban da na yi na zuwa na gurin wani ina nema ba gurin ka ba, na zuwa na gurin wanda kai ne ka bashi, kai ka bashi, kai ba so ka ba, na je kuma ina nema gurin shi, maimakon in roƙa ruwanka kai ka bani. To yana cikin addu'a sai shi wannan mai kuɗin mai dukiya sai shigo cikin masallacin. Ya zo na kusa da shi yana ta jan addu'o'in da yake yi. Yana gamawa sai ba shi cek, ya ce gashi na baka cek na dukkanin rabin dukiya na naka ne, kai baka tafi da shi. Yana jin haka sai bayan wannan talakan ya gama addu'a sai ya zo ya ce to me yasa kama haka? Sai ya ce ka roƙi Allah da ya baka, to ni ma shi ne bani. To yanzu idan na hana ka zai iya ɗibe duka nawan ya baka, tunda shi ne bani. Sai na ga to tsaya ni ma in zo in taimaka maka. Kaga dogaran shi da Allah subhanahu wataala ya sa ya samu abin da ya samu. Lokacin da ya gane cewa idan ya je gurin mai shi zai ba shi, sai ya samu wanda kullum idan ya je ba a ba shi irinsa. Da ya zo yanzu sai gashi an ba shi maƙudan masu yawa. Yasa a nan malamai suka yi saɓani, suka ce in dai ka dogara da Allah subhanahu wataala to komai kake so za ka same shi. Ko kana zaune ne baka aikin komai, in dai ka dogara da Allah, Allah subhanahu wataala zai baka. Kuma an taɓa samun saɓani tsakanin Imamu Malik da Imamu Shafi'i. Imam Malik ya ce shi yana ganin ba sai ya je ya wanne ma wani abu ba, yana zuwa Allah subhanahu wataala Zai kawo mishi arzikin shi. Ba sai ka je ka nema ba, arzikin ka Allah subhanahu wataala zai kawo maka shi ko kana zaune a gida. Imam Shafi'i ce a'a, ta ya ka za zaune a gida ka ce Allah zai kawo maka arzikin ka, ai sai ka je ka nema. Sai Imam Malik ya ce a'a, ina zaune Allah zai kawo min, ba sai na je na nema ba. To mun ji Imam Shafi'i ya fita, to da ya fita sai ya ga wata tsohuwa tana so ta tsinko bishiyan dabino, nawa bishiyan dabinon nata ne. To sai ya taimaka mata, ya tsinko mata, ya cika mata wani abu da shi. Sai ya ce to amma me za a ba shi? Ai ya taimaka mata ne, kamar ya mata wani abu ne, shi ma za a mishi mai, shi ma za a biya shi ai. To sai ta bashi, ta iba mishi dabinon, ta ce to na abin da ka mun na tsinko min dabino, kai ma ga dabino. Sai ta tsan mishi dabino. Imam Shafi'i ya koma gun Imam Malik ya ce to kai ga ka a zo ne ka ce idan mutum bai je ya nema ba Allah ba zai ba shi ba. To ni sai da na nema ne Allah subhanahu wataala ya bani. To kai ka zo na nan za ka samu komai inda a zo za ka tsaya nan. Sai Imam Shafi'i ya iba ya ba Imam Malik. Sai Imam Malik ya ce to kai ma ka gani ban je na nema ba Allah ya kawo masa biyan kuma ka bani. Saboda haka wasu malamai sun ga suna ganin cewa sai ka je ka nema ba, in dai ka sa tawakkuli ga Allah shi ke bayarwa to zai baka. Dama shi ke ba wanda ya so abin da ya so a san da ya so ga wanda ya so. Na'am. To yanzu za mu tashi ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa uhilla lakum lailata siyami rafasi ila nisaikum. Ala gamma tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل فلا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تعتدوها.
لا تقربوها.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلكم تتقون.
لعلهم يتقون. نعم، الله سبحانه وتعالى يقول أحل لكم ليلة الصيام رفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل فلا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. نعم، kuma mai suka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uhilla lakum. To uhilla lakum an halasta gare ku asiyam a watan azumi a rafasa ila nisaikum, wato saduwa da masanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hunna libasun lakum, su matan ku libasun ne gare ku, wani sutura ne gare ku, wa antum libasun lahun, kuma wani sutura ne ga matan ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alim Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani cewa kun kasance takhtanuna anfusakum, kuna masu yaudaran kawunan ku, kuna saduwa da matan ku, kuna cin abinci ko bayan kun yi bacci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alim Allah annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku na abin da kuke yi kuma ya afuwa gare ku. Saboda haka yanzu fal'ana ba shi wannan, yanzu za ku iya saduwa da matan ku, wabtagu kuma ku nema ma kataba Allah lakum, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to yanzu wakulu ku ci wa shiga kuma ku sha hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Cewa ku ci abinci ku ci har sai farin haske ya gushe bisa ga farin haske, wato duhun da kuke ciki sai ya gushe. Idan haske ya bayyana za ku daina cin abinci, wato sai kun ga duhun dare ya tafi, haske ya fara zuwa, wato asubahi ta kusanto, to a nan ne za ku kame da cin abinci. Amma kun ga dama tun da shan ruwa za ku iya ku ta ci har asuba ta, har sai kun ga wannan haital abiyar din ya fito. Duk yadda kuka yi, Allah subhanahu wataala ya ce yayi. Allah subhanahu wataala ya ce amma kuma kada ku sadu da matanku antum akifuna fil masajid, idan kuna masu itikafi ka ku sadu da matanku. Allah subhanahu wataala ya ce tilka hududullah, wannan wasu iyakoki ne na Allah subhanahu wataala, fala taqrabuha, kada ku sake ku kusance ta. Domin idan mutum ya kusanta da abu ne yakan iya yi ta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce kada ku wuce ba, sai ya ce kada ku kusance ta, balantane ma ku wuce ta. Allah subhanahu wataala ya ce kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nas, haka Allah subhanahu wataala yake ba da ayoyin shi da misalan shi ga mutane la'allahum yattaqun, domin tabbas cewa idan suka yi wannan abubuwa za su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Na'am, to malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce uhilla lakum, to lafazin uhilla abun da ake nufi a nan da Allah subhanahu wataala ya ce uhilla lakum, da ya kasance ba halas ba ne, sai yanzu ya zama halas. Inda Allah ya ce an halasta, to kenan da kenan ba halas ba ne, da sun kasance ba su hakan, sai Allah subhanahu wataala ya ce to yanzu an halasta muku, za ku iya saduwa da matanku. Sun wani shiha wannan ka'idan da sahabbai suke bi na su ba su tafi matan su ba su yi wannan ba, to sai Allah subhanahu wataala ya shafa wannan, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Wannan shine abin da malamai suka ce. To wasu malamai suka ce to me dalilin saukan wannan aya? To malamai suka ce wannan aya ta sauka ne fi Qais bin Sarmata wa Umar bin Khattab. Wannan aya ta sauka ne akan Sayyidina Umar da kuma Qais bin Sarmata, in ji malamai. Ga ce to da farko shine awaito daga Bukhari, shi ya ce daga Barra, kana ashabu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idza kana rajulu sa'iman fa hadara al-iftar fa nama qabla an yaftur lam ya'kul kullu layli wala yawmi. To su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana azumi to sai ya zo ga buɗe baki, idan ya buɗe baki ba ce bayan ya yi buɗe baki sai ya bacci, to wannan mutumin ba zai sauro ba, ya gama kenan, ya riga ya sauke shi tun da ya bacci kuma har sai safiya, sai kuma yamma ta yi shine zai sha ruwa. Wanda kuma an waito daga Qais bin Samarata al-Ansari, shi wannan wanda muka zo su malamai suka ce saboda shi wannan aya ta sauka. Ya kasance yana mai azumi, to sai ya zo cewa yana mai aiki ne na dabino, shi sana'an shi aikin dabino ne, da shuka da girbewa da wannan aikin shi kawai kenan. To sai wata rana ya zo ma matan shi, faƙala laha a inda ki ta'am, shin akwai abincin da zan iya ci? Sai ce a'a, amma zan je in duba in akwai. To tafiyan da ta yi kafin ta dawo sai ta riske shi ya yi bacci, shi wannan mijin nata, bayan ga abincin a hannunta. Tana ganin haka sai ta ce kai batun daga ka ya kai kai canka, kawai daga in je in ɗauko abinci kuma ka bacci, yanzu kuma shi kenan. To sai ya waye gari yana cikin aiki, mutane an ga yana ta aiki, can kawai mutumin kai faɗi su ba ci abinci ba, ya ga ya gama jikata ya gaji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya zo mishi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayatu, uhilla lakum lailatas siyam ghafasi ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Amma wasu malaman sun ce ba kan shi so kawai inda muka zo sun ce ne akan Sayyidina Umar ne bin Khattab. Na'am, wata kaga Tabari, malam Tabari ya faɗa anna Umar radiyallahu anhu, to Sayyidina Umar ala ƙara mishi yarda, raja'a min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam qad samara indahu al-laila. To Sayyidina Umar bin Khattab ya dawo da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gama firan dare da manzon Allah, wannan firan da ake ya gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gida. To yana koma gida sai ya gama ta shi ta yi bacci. To sai ya tunanin baccin irin baccin ƙarya ta yi. To yana zuwa zai sawa da shi sai ta ce ai adinin tuna ga na yi bacci, sai ce a ba ta yi bacci ba. To ya sadu da ita, to sai da safe fa ya tabbatar da kai shi ko wannan fa da gaske matar shi ta yi bacci. Kuma gashi duk idan mutum ya bacci ba su ba saduwa da mutum, ba su ba cin abinci kuma Wani maganar wani abu tukun an ga sun gina sun bacci. To sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce a tazugu ila Allah wa ilayka ya rasulullah. Ya manzon Allah, ina neman uzurin Allah kuma ina neman naka uzurin na abun da yake. To zuciya na ta ƙawata mun na je na sadu da matana, kuma gashi lokacin ta yi bacci, ta saduwa da cin abinci ya gamta ga ita a wannan lokacin. Dan manzon Allah, to ya zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce lam takun haqqan bizalika ya Umar, cewa kai baka zama zaka iya wannan abun ba. Idan ka zai tunanin ba za ka yi haka ba, amma kai Umar ne kai haka da kai. Dan ga kai a ce ba za ka haka, kuma kai wannan abun. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ban san yadda zan yi ba. To bayan tafiyar Sayyidina Umar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika sako a je a kira mishi Umar, a faɗa mishi cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ta uhilla lakum lailata siyami rafasi ila nisaikum. To Allah subhanahu wataala malamai da suka zo ba mun ce wasu sun ce ya sauka kan Sayyidina Umar, wasu sun ce ba kan shi sauka ba. Na to da Allah subhanahu wataala ya ce fal'ana bashiruhunna, abun da ake nufi wato ku sadu da matan ku ne. Kuma ai a larabci idan aka ce bashi me ake nufi? Ai gunguma ne. To kuma Allah ya ce bashi hunna, ai ba gunguma Allah yake nufi a nan ba. In gunguma me ake yi? Ai fata da fata ne suke haɗuwa. To da Allah subhanahu wataala ya ce bashi hunna, wato yanzu za ku iya saduwa da su, abin da Allah subhanahu wataala yake nufi kenan. Na'am. Wanda wasu malaman suka ce to wannan aya kana jin wal'ana bashi hunna, tun daga kisan abin da ya faru da Sayyidina Umar zaka gane cewa dalilin saukan wannan aya ta sauka ne fi jima'i Umar radiyallahu ta'ala anhu. Wannan aya ta sauka ne akan jima'in da Sayyidina Umar yayi da matan shi, ba wai ta sauka wani akan Qais ba. Ai maganan Qais da maganan wannan aya wasu malamai suka ce ba mata da alaka. Na ai Sayyidina Umar ne jima'i da matan shi, sai kuma Allah ya ce uhilla lakum lailata siyam an rafa sai dan jawo, kaga an halasta kenan. To shi me haɗa kai da wannan? An haka yanda sai Allah subhanahu wataala ya ce fal'ana yuda an kuma yanzu sai a ci abinci kenan. Tunda ya shi matsalan da ya faru da shi akan abinci ne ba akan jima'i ba. To ta yaya za a ce wannan kuma aya ta sauka akan wani shi abinci ne ya sa su ne wanda shi jima'i ne ya sa aka saukar da wannan aya? To suka ce abin da Allah subhanahu wataala ya nufi wannan Allah ya saukar da ita ne saboda wannan abu da Sayyidina Umar ya gane cewa Allah subhanahu wataala ya karɓi hanzarin shi kuma Allah ya yafe masa. Na'am, to malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wa kulu washrabu, ku ci ku sha. Ga wannan aya malamai suka ce to a nan ne aka fara magana da Qais. Maganan farko da aka yi ana magana ne da Sayyidina Umar. Wannan kuma da Allah subhanahu wataala ya ce wa kulu washrabu, shi kuma nan ne ake aiki da ake magana da Qais. Shi wanda ya samu matsala cin abinci sai Allah ya magana shi nan. To amma jawabin na farko da Sayyidina Umar ake, jawabin na biyu akan Qais. Sai sau suka ce ya sauka ne akan duka waɗannan mutane ƙwara biyu, Sayyidina Umar da kuma Qais. Wa qawluhu ta'ala, fadan Allah subhanahu wa ta'ala hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Wani zai ce to ai khayt Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan aka ce khayt me ake nufi? Zare. Allah subhanahu wa ta'ala kenan an sai zare fari ya bayyana a bisa ga bakin zare, sai haske ya dashe duhu ake nufi. Kawai mutum ya ce to shi da zare zai aiki. A nan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi kenan. Wa talafa fi hadd allazi yatabayyana yajibu al-imsak. To malamai suka ce to a wani haddi ne idan mutum ya ga wannan wata ko idan mutum ya ɗau azumi zai tsaya kenan? To ai Allah subhanahu wa ta'ala ce hayya bayyana, wani irin bayyana ne zai sa mutum ya kame da azumi? Sai ya ga rana da kanta ne ya kanta sun buko ranar ne zai tsaya cin abinci, ko idan ya ga alfijir, ko a wani irin lokaci ne wannan? To fa qala jumhur, abunda ake nufi zalikal fajr al-muta'arri, wato wannan hasken wanda ke bujurowa, wanda idan ya fito za ka iya gane yatsunka da sunayen kowanne a cikin, za ka gane wannan ce ba wannan ce karama, ba wanda yake fitowa ba gan shi ya haka daga yamma zuwa gabas ba, wannan ba ne zai sa mutum ya imsa ga tsayawa cin abinci ba. Kowannen ya fito za ka iya ci gaba da cin abincinka. Ai wannan wanda yake fitowa, wannan hasken zai fitowa daga gabas zuwa yamma, wannan ba zai sa ka ba, saboda wannan a lokacin ba za ka iya ganin hannunka ka gane su ba. Ka dai gansu aka kai dan nan kai ka san yatsunka ne za ka iya gane haka, amma ba hasken da za ka fahimta ka. Amma idan ka ga haske wanda za ka fahimta, za ka ga kowanne a nan ne za ka dakata.
Ta gane cewa lokaci ne. Wanda ya an cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yughrannakum min suhurikum azan Bilal, cewa kada kiran sallan da Bilal yake yi ya sa ku tsaya daga cin abincin da kuke yi. A'a, wala bayadul uf al mustaqim hakaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada kiran azan din da Bilal yake yi ya sa ku tsaya cin abinci, ko kuma hasken da yake fitowa daga gabas zuwa yamma. Sai manzo Allah ya hakaza, sai wanda gabas zuwa yamma. Kaga kenan yana da tsawon wannan hasken, tafiya yake tsawo kamar yadda bindin jakabuki yake da tsawo, to shi ma ko nasi yake tafiya. Da kabuki shine jaka ta mace. Na'am. To ba irin wannan ba, to shine za ka gan shi dogo, to ba irin wannan hasken ba. To amma hasken da za ka gan shi wanda yake saukowa ƙasa, wanda za ka ga kanka, to a shi yake magana. Hasken da yake fitowa na farko wanda Bilal yake kiran sallah, shi a sama yake. Na biyu wanda za ka gani ka kame shi ne ta ƙasa, za ka ga kanka, ka ga hannunka, za ka nuna ka ga inuwa. Ka kafin nan sai ka maza ka toshe baki, kada ka je ka ci abinci a lokacin kana tunanin har yanzu abinci bai bullo ba, ka je azumin ka ya gwaggwaɓe. To wanda to Allah subhanahu wa ta'ala malamai suka ce ai abin da ake nufi a wannan aya, wasu malamai suka ce ba wai kowannen ya fito ba za ka iya ci da cin abincinka. Shi a al'amarin sahur ba takura kai. Akwai waɗanda idan suna yin sahur ana kiran sallah shikenan sun tsaya da ci. A'a, an waito wata rana aka tambayi ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yara ka taɓa kwana gidan manzon Allah ko? Eh, ya taɓa kwana. To lokacin yin sahur ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahur? Qala sai ya ce huwa nahar illa anna shamsa lam tatlu. Yace yayi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin zaka ma ce rana ne, zaka ga kanka da komai naka, sai dai kawai ranar ce dai bata fito ba. To ga kenan lokacin da ake kiran sallah kaga za a ce mishi nahar kuwa ai bai ga cika asalin nahar ba. To ya ce kana naharin ya kasance za ka iya ganin komai na rana ne, amma ranar dai da ake ganin da ido ne ta kaɗai ce bata fito ba. Kuma a wannan lokacin na yi sahur da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda an wato daga Darul Qutni ya faɗa cewa ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kulu washrabu, Allah ya ce ne wato ku ci ku sha. To saboda haka wannan hasken da yake fitowa daga gabas zuwa yamma da straight, wannan ba zai hana ku cin abinci ku ba. Na'am, waktalafu aidan fi man jama'a nasiyanan lisomihi aw akala. Malamai suka yi ijma'i a game da cewa, ko in ce malamai sun yi saɓani, shin wanda ya yi jima'i da matan shi da mantuwa ko ya ci abinci da azumi da mantuwa, me hukuncin shi? Ya manta ya sadu da matan shi ya tuna kai ai shi yana azumi, ko ya ga cewa tun da safe bai sha ruwa ba, ya kai ranar ce kai har yanzu ban sha ruwa ba, ya gama da dukkan ruwa sai tuna kai ashe azumi ake. To wannan ya hukuncin azuminsa, yana da azumi ko bai da azumi? Na'am, to Imamu Shafi'i da shi da Abu Hanifa da jama'ansu abokansu kenan da Ishaq, laisa alaihi fil wajhayn shay. Cewa Imamu Shafi'i ya ce bai da komai a kansa ta fuskoki biyu, ba ka fara a kan shi ba biya. Wani zai iya cewa ina ai sai ka yi azumi 60. A'a, Imamu Shafi'i ya ce ba zai yi azumi 60 ba, ko ba zai rama wannan azumin ba wanda ya sha ruwa a ciki ba. Abin da zai yi kawai ya ci gaba da azumi. Ya manta ya kwalkwala ruwa ya sha shayi ya ci biredi, sai bayan haka ya gane. To kaga wannan lokacin malamai suka ce to Imamu Shafi'i an lura da abin da ya ce, to kawai sai bayan ka tuna kai ashe ina azumi, to kawai ƙara kulle bakin kawai ka ci gaba da azumin ka, sha ruwa ka sha ruwanka. Allah subhanahu wataala ya gafarta maka na abin da kai, ba za ka yi kafara ba ko ba za ka biya ba, in ji Imam ko kuma in ji Imamu Shafi'i abin da ya faɗa ke. Wanda kuma an ruwaito daga haka annahu alaihi kafara, ya ce to mun ji ba zai rama wannan azumin ba amma zai yi kafara. Cewa in ji malam Ada ya ce ba sai ya biya ba, ya ci banza, amma zai yi azumi 60 kawai, in ji shi malam Ada. Sai ya ba da sauƙi ya ce ba za ka rama ba amma sai kai kafara. A ya rage maka akan ya zama 61 wanda ake bin ka, sai ce kafara za ka yi 60. Na'am. Wanda wasu malaman su kuma sun kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kafa hujjar su cewa Ba sai ka yi mutum da ai hadisi ya zo a haka, kuma da hadisi sun kafa hujja. Wanda shi kuma Imam Malik da abin da Malam Hanabila suka tafi akan shi shine wujubul kafara, cewa dole wannan mutumin ya kafara kuma dole ya ci gaba da wannan azumin. Wanda kuma ya zo cewa a hadisi wanda muka faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza akala as-sa'im nasiyan aw shariba nasiyan fa inna ma huwa rizqun saqahu Allah ta'ala ilayhi wala qada alayhi. Cewa idan mai azumi ya manta ya ci abinci ko ya sha, fa huwa rizqun saqahu Allah ta'ala, arziki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, to Allah ne ya bashi, to zai ci ba laifi a gare shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fa innahu Allahu at'amahu wa saqahu, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, to ba sai ya biya wannan azumin ba, kawai dai ya ci gaba da wannan azumi. Wannan shine hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma wasu za su iya cewa a'a, to ga kenan ma wannan wanda na karya zai iya ci gaba da cin abinci na. A wasu malamai suka ce ai a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal yatum sawmuhu, ya ƙara azumin nan nashi da ya balle yanzu, kada ya ce tun da ya balle shi kenan, a sai ya ci gaba kawai ƙara kama bakin nashi har a sha ruwa. Fa inna Allah amma huwa su kawo. Sai wasu suka ce ai akwai wal yatum sawmuhu, kada mutum ya sha ba sai ya ƙara ci ba kawai shi kenan ya gama azumin shi ba. Wa akhrajahu Daraqutni wa qala isnadun sahih, wanda wannan hadisi ne malamai suka ce ingantacce ne, kuma dukkanin wayanda suka zama salsala na zuwan wannan hadisi siqat amintattu ne, ba wanda yake da wani gibi a cikin wayanda suka rawaito wannan hadisi, ji malam Daraqutni. Wanda an rawaito daga Abubakar Al-Athram ya ce samitu Aba Abdullah, yawa ya ji Abu Abdullah yana tambaya cewa ya hukuncin wanda ya ci abinci ya manta yana mai azumin wata Ramadan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa alaihi shay, to ai bai da laifi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo wannan hadisi. To wannan shine dalilin da yasa aka faɗo wannan hadisi. Wanda amma Imam Malik ya ce a'a, mutum dole sai ya yi kafara, ba abin da zai sa ya tsaya azumi. Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl, Allah subhanahu wataala ya ce ne ku cika azumin ku har zuwa ga dare, har dare ta yi. To kai ba ka ke ka kai dare ba, to kuma a ce azumin nan naka ta yi kuwa, ka cika summa atimmu siyama ila layl kuwa, ai baka kai lokacin da ya kamata ka karya ba, to sai ka karya. Malamai suka ce to dole sai ka sha ruwa. Amma mu mun san muna bin mazhaban Imam Malik ne, to kawo Imam Malik mun bi mazhaban shi ya faɗa cewa sai mutum ya kafara, shi kuma Imam Shafi'i ya faɗa cewa ba sai ka yi kafara ba, ko ya Allah subhanahu wataala ne ciyar da kai ya shayar da kai. Na to ai duk wanda aka bi dama ai sabanin malamai rahama ne. Dan ka bi Shafi'iyya shi kenan, dan ka bi Imam Malik a matsayin ka na Imam Malikiya to shi ma yayi. Na'am. Wanda kuma wasu malaman su ma da suka kafa hujja da cewa sai ka biya wannan azumin kuma sai ka yi kafara, sai suka kafa hujja da hadisi dai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kace ai hadisi ya zo daga manzon Allah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyatum sawmahu. To wanda ya ci ko ya sha ana azumi da mantuwa, to ya cika azumin nan nashi. Kaga kenan sai ka bi azumin nan kuma karama kai 60 kenan suka ce sai ka yi kafara, ma'ana hadisin kenan. Amma duk dai lafazin ne wasu suka fahimce shi da wannan wanda muka faɗa na Imam Shafi'i. Imam Malik shi kuma yanda ya fahimce shi daban yanda Imam Shafi'i ya fahimce shi. Wanda to a ƙarshe wasu malamai da suka ce magana na ƙarshe shine la qada alaihi, mutum ba sai ya rama azumin nan ba. Na'am, wannan shine mahtajja bihi ulama'una wa huwa sahih, shine dai abin da malamai suka tattauna a game da shi, kuma abu ne wanda yake mai sauƙi. To wanda yayi aftar, wanda ya buɗe baki fi shahr Ramadan nasiyan fada alaihi qada wala kafarata. Mun ji a wancan hadisi manzo Allah ya ce ne koyi idan ka ci ko ka sha, Allah subhanahu wataala ne ya ciyar da kai kuma ya shayar da kai. Amma wasu malaman ma suka ce ai hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya buɗe baki a watan Ramadan ya manta ne bai sani ba, to suka ce ma manzon Allah ya ce fala qada alaihi, ba zai biya ba kuma wala kafarata, babu kafara. Kaga wannan shine zallan lafazin da malamai suka yi.
A wancan lafazin an ce Allah ne ya shayar da shi ya ciyar da shi, to kaga kenan ba zai biya ba, ba zai gama ba. Kaga kenan aka ce a nan, ba ce manzon Allah ya ce ba. To kuma a gaba sai wasu malaman da suka tashi suka binciko hadisin da ya zo da zallan lafazin da manzon Allah ya ce la qata'an kuma wala kafarata. Manzon Allah da bakin shi ya faɗa ba biya kuma ba kafara. Baya kenan ga lafazin da Imam Malik ya ji ya yamje shi na shi fahimta. To wannan kuma ga shugaban jari ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamai aka aiki da shi. Wannan shi ne dai sabanin da malamai suka yi a game da azumi na watan Ramadan. Shin mutum idan ya bar shi a biyu ba ko ya hukunci zai kasance? To malamai suka ce alhukumu alkhara fil iftar, me hukunci na mutum ya yi kuskure gurin iftar, buɗe baki, ya zai yi? Zai ulama fi man akala wa shariba zannan gurubu shams. To malamai suka ce me hukuncin wanda ya kuskura shan ruwa? Shi yana zaune ne, to ya san inuwa, da yana ganin inuwan shi, ya fito ya ga baya ganin inuwan shi, dama ya kosa, ko ya shiga ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sha. Me hukuncin azumin wannan? To wannan mutumin zai rama azumi ne ko ba zai rama ba? Tunda rana bata za ta faɗa ba. Kosawa irin nashi ne ya je sha ruwa yana tunanin ta faɗa. Ko tunanin shi na an sha, duk sautin da ji sai sha kiran sallah ko ake sai ce an kira sallah ko ya ɗauko ruwa. Kaga bata ga ta faɗan ba. To wannan shi ya hukunci zai kasance a kan shi kenan. Shin zai biya wannan azumin? Ko kuma malamai suka ce ko me hukuncin cin abincin da mutum yake yi na tunanin shi alfijir ya ɓullo, na tunanin shi alfijir bai ɓullo bayan ya ɓullo. Ya ta cin abincin shi, shi bai ma san ga rana gundarin ranar ta fito ba. Kawai ya kulle ko ina ya ta cin abinci, sai da ya fito ya ga kai ga ma rana ta ma gama fitowa. To ya azumin shi yake kenan? Shin zai rama azumin nan ko kawai da ya ɗau cigaba da azumin shi? To amma malamai jumhur, mafi yawan malaman da muka sani wannan mazahibul arba ɗin, har da Imamu Shafi'i wanda ya mana sauƙi, shi da kanshi a nan ya ce a fara sun malaki wannan mutumin bai da azumi. Duka malaman nan ƙwara uku, mazhaban Imamu Ahmad, Imamu Maliki, Imamu Shafi'i, Hanbaliya, kowa dukan sunan ƙwara huɗu sun ce a har da Imamu Hanafi suka ce in dai mutum ya wannan ba shi da azumi. Ai abin da ake so a azumi tabbatarwa ne, ka tabbatar. A ce ma yanzu, ai yanzu idan ma ka samu wannan, ai a ce ma mutum bai da azumin kuwa, ga waya ga agogo, to a ce wani duk busu ishe ka ba za ka iya gani ba ka tabbatar. Sai azumi abin da ake so asabata ne, ka tabbatar. To tun da haka ya kasance zuwa ga azumi yana matsayin kamar kaya haka ne da gangan. Bisa baka dakacin da zaka ci sai ka ce a jira, ka buɗe ka tabbatar ka ga, to kafin ma ka gama yadda ta fito ka san yanayin yadda zaka ci shi. Wanda kuma suka kashe suka kafa hujja da abin da Allah subhanahu wataala ya ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. To tun daga abin da Allah ya ce, to kai ya ga ya bayyana kuma ka ci abinci, to a wannan azumi naka bai yi ba, sai ka biya shi. Wala ba ahlus zahiriya, to su wanda suke bin mazhaban zahiriya da Hasan al-Basri suka ce ila anna sawmuhu sahih wala qada alayhi. To ya zo a mazhaban zahiriya, wanda suke bin mazhaban zahiriya da kuma Hasan al-Basri, cewa ila anna sawmuhu sahih, da ce azumin ka ya kyau, ba abin da ya bata maka azumi, kuma ba za ka rama ba, ko yanzu ka ci gaba da azumin ka. Iya ma kai ka tashi ne alal misali ƙarfe 9 baka sani ba, ka ci abincin ka, kai abin da za ka yi, sai da ka fito ka ana sallar azhar bayan ka gama cin abinci. To yan mazhaban zahiriya suka ce azumin ka yayi, ba biyan da za ka yi, ko a ci gaba da azumi shikenan. Wannan su ne mutane suka ba da hujja shi, suka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaysa alaikum jinahun fima akhta'tum bihi. Allah yana cewa ba ku da laifi a abun da kuka yi mantuwa. To mantuwa kai kuskure kai baka san da yayi ba, ka kenan azumin ka yayi, ba ka da wani laifi, ba da gangan kai ba. To amma wasu malamai suka ce ya ba da gangan kai ba, ai an ji ba da gangan ba ne, amma sai ka rama. Saboda me yasa? Shi wanda ya yi kisan ganganci me aka ce za a masa? Aka ce za a kashe shi. Muka ji a baya a can maganar kisasi ko ba kawa. To wanda ya kisan mantuwa fa kadal kada ba da gangan yayi ba, to shi wannan nashi ya za a yi?
Aka ce dole sai ya ba da diya. To kai ka ma ci sa'a, ba ce za ka yi kafara ba, ba ce za ka 60 ba, ko an ce za ka rama, ka ce wani kuskure kai baka san kai haka wani ba da gangan kai ba. Ka ce ba wani da gangan kowa da gangan ba. Amma wannan malaman mun ji sun faɗa aya kuma sun aya kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wufiya an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi. To manzon Allah ya ce an ɗauke mu al'umma na abubuwa uku wanda sun ba su da laifi a gun Allah. Na farko alkhada, kuskure, wa nisyan, mantuwa, ya manta na azumin sharuwa ko kuskuren lokaci ya ta same sai ya bayyana cewa lokaci ya gari, kuma su kuwa da abin da aka tilasta su su yi ba san kansu ba. To idan suka yi wayannan abubuwa to ba su da laifi. Ka manta ne kai wani abu wanda Allah ya haramta, to a nan baka da laifi. Kuskure kai baka da laifi, haɗa ne ba da gangan kai ba, to shi ma wannan baka da laifi ko gun Allah subhanahu wataala. Sannan malamai suka ce na uku shine abin da aka tilasta ka dan dole sai ka yi shi ba a san kanka ba, shi ma wannan idan kai shi baka da laifi. To kaga a ciki wannan ai haɗa kai. Kuma akwai wanda muka zai nisiya, ka manta ne ka sha ruwa, wannan haɗa ne, lokaci ya baka san da haka ba, ka je ka ci abincin ka, to ya bayyana cewa ya ga yayi. Malamai suka ce ai baka da laifi in su. Amma wallahu alam dai Allah ne ya mafi sani. Amma malamai suka yi rinjayar da cewa magana mafi inganci shine maganan da malaman nan kuma huɗu suka faɗa cewa mutum fa azumin shi ya dawo baya, sai mutum sai ya gama wannan azumin. Dan dai ƙwara ɗaya ne to ya gama shi, ba wani magana shi kenan. Ai Allah subhanahu wataala ce sun matu mun siyamu ilal layl, wanda Imam Malik ne a baya ce wannan hujja, amma yanzu a nan duka suka haɗe a wannan hujja. To ba kai nan ba, to dole kuma sai kai wannan. Khaitul abyad ya riga ma ya fito, ya ma fito da nisa, ya lokacin zaka zo kana cin abinci, to sai ka biya azumi. Na'am, to malamai suka ce halil janabatu tunafi sau, cewa shin janaba na korar da azumin mutum, na sa ya zama mutum bai da azumi? To malamai suka ce wannan aya tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fal'ana bashiru wannan wabtagu ma kataballahu lakum, wannan aya na nuna cewa janaba ba ta kora azumin mutum. Domin ai Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya nuna cewa ibaha ne, an halasta muku yin wannan tun da ba kwai yanzu in kun yi kuka tashi da shi, ba hakan na nuna cewa ba ku da azumi kin, a'a kuna da azumi. Wanda an wato da sai tuna Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu janaban wa huwa sa'im summa yaktasi. To manzon Allah yakan tashi wata rana da safe yana mai janaba ya wankan shi kuma ya ci gaba da azumin shi. To ga hakan na nuna cewa kai ma ko ka tashi hakan ba wai ba ka da azumi kenan ka ce to shikenan idan an gama zaka bi, a'a ci gaba da azumin ka, kana da azumin nan da kai. Wannan ya an zo da shi daga sai haini daga sai suna Aisha. To kai wankan ka, kai sallan ka, ba ka da wani laifi a kanka. Na'am. To malamai suka ce shin wai hal yajibu qada'u sawmin nafli am yafsud, cewa mutum ne aka samu matsala yana azumin nafila, azumin neman lada, kai kawai ka samu kanka da aka yi shi irin na Litinin ko ka ce na ko wanda ake din na azumin da mutum yake samu kanshi. To idan wannan azumin sai manta ko ya shagon shi ko da gangan ko din ya ga ai shi ya ga damar yin azumin, ya samu abinci ya ci ya gama kuma ya ce wa shi ya ci gaba da azumin shi, shin wannan azumin ta balle sai ya biya wannan azumin ko ba zai biya ba? To malamai sun yi saɓani. Mazhaban Imam Hanifa ya ce yajibu alaihi alqada, ya ce dole sai ya biya wannan azumin. Wa ya ce ya fara yi? Kai ka sa ma kanka kai, da kuma ka kuka ka ce ba za ka yi, ba ka gama shi ba, to dan dole sai ka gama wannan azumi. Mazhaban Imam Shafi'iyya da kuma Hanabila suka ce la yajibu alaihi alqada, suka ce ai al-mutatawwi amiru nafsi, suka ce ba biyan da za ka yi, ka sha ka sha dama kai ka samu kanka za ka yi dan ka dan samu lada, to yanzu ka karya me ya kawo ramuwa? Allah ne ce dole sai ka yi wannan ba. To sai suka hujja da wannan cewa hadisi ne wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mutatawwi amiru nafsi, me yin azumin neman lada na nafila shine shugaban kansa. Kaga idan ya ga dama ya balla, idan ya ga dama ya cika ba. Wannan shine abin da Imam Shafi'i da Hanabila suka hujja da shi. Wanda amma mazhaban Imam Malik, mu mazhaban da muke bi, ya ce annahu abdalu falil qada, ya ce to sai fa ka biya wannan azumin ke, tunda kai ka bata shi to fa dole sai ka biya shi.
Amma idan wani abu ne ya bujuro ba da gangan ka ballawa, to anan ba sai kai biya ba. Mun ji abin da Imam Malik ya ce. To ga kenan idan ya zama kada kai ko nisha ka je ka manta ka ji kana jin kishi ka ta shan ruwa, sai bayan ka tuna kana yi, to ka ci gaba da azumin ka, dama ka ga daman kai. Amma idan da gangan ko idan wulakantar da azumin ce kai ka balla shi ko da gangan haka nan, to sai ka biya. Kaga shi anan ya tsakaita, idan da gangan ne sai ka biya, idan ba da gangan ka ballawa ba za ka biya ba. Na'am, wannan to malamai bayan mun gama jin wannan, to ba mu zo mu ji hujjojin kowane malami da kuma abin da ya tafi akan shi. Mu ji Imam mazhaban Abu Hanifa ya faɗa cewa shi idan mutum yana azumin nafila ya balle wannan azumin, dole ne ya zo da shi a wajaba, ya wajabta dole sai ya biya azumin nan. To me hujjan shi? Sai kafa hujja da summa atimu siyama lillahi, cewa dole Allah ce ne ka cika azumi har zuwa ga dare, wato har zuwa ga lokacin shan ruwa. To lokacin yayi a abi ba, to me yasa ka balla? Kaga kenan sai ce to dole sai ka biya wannan azumi. Da wannan aya ya kafa hujja. Sannan kuma ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa wala tabtulu a'malukum, cewa kada ku lallata ayyukanku. Allah ya ce kada ai, sai kuma ka bata, ka saba wa wannan Allah, sai ce to dole sai ka biya wannan azumi. Wanda kuma ya ƙara kafa hujja da hadisin Sayyidatina Aisha, ya ce ni da Sayyidatina Hafsa mun kasance muna masu yin azumin nafila, mu muka ce ma kanmu tsaya mu azumi kamar azumin Litinin haka. To muna cikin azumin, sai kuma cikin ikon Allah aka samu wani mutum sai ya kawo mana wani abinci lafiyayye haɗaɗɗe. Muka ce kai, ma ci wani azumi kuwa, kai sai muka ɓalla azumi muka ci abinci. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ji haka, ce a to abin da za ku yi shine su ma yauman makano, tun da yau kun balla sai ku gama azumin nan a wani rana. Ga wasu suka sa ma kansu, amma manzon Allah ya ce to sai an biya wannan azumin da aka balla. Wasu malamai suka ce to shi wannan azumin dole ne ka gama na nafila ma idan ka balla. To me hujjan Imamu Shafi'i da Hanabila da suka ce ba wani laifi a kanka? Suka kafa hujjar abin da Allah subhanahu wataala ya ce ma alal muhsinina min sabil. Kai Allah ya ta wanda suke kyautatawan wani abu, to dai sun yi laifi to su ba a kama su da laifin tunda su suka kyautata. Kana ba mutane sadaka ne kullum, sai ka ki kuma sa zare ka kai da kayanka kana bayarwa, dan baka bayar kuma baka cewa kai kaza kaza, kai kaza kaza. To kaga to kai ma kai ne ka samu kanka sai kai wannan azumin na nafila. To dan yau kai ka balla, to ai ba ka da laifi, tunda ba Allah ya ce sai kai ba, wanda Allah ya ce ai kai wannan na kanka ne kake so kai, yanzu baka laifi dan ka ce ba za ka yi shi ba. Wasu ka kafa hujja da cewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa shi mai yin abin samun lada na wannan azumi na nafila amiru nafsi shine shugaban kanshi, sai yanda ya ga dama zai ko yayi ko kan yi. Na'am, to malamai suka ce ma wal itikaf wa fi ayi masjidin yu'takaf. Mun ji Allah ya ce a itikafi, idan mutum yana itikafi kada mutum ya sadu da matan shi. Malamai suka ce to a wani masallaci ma ya kamata mutum ya itikafi? Shin kai da kake Najeriya dole sai ka je Makka za ka yi itikafi, ko dole sai masallacin Kudus, ko sai a ina dole za ka yi itikafi? Na'am, to Imamu Shafi'i Allah ya mishi rahama sai ce idan aka ce itikafi a yaren Larabci shine mutum ya riƙe kanshi, ya nizumtar da kanshi cewa shi dole sai ya wani abu na ibada na Allah subhanahu wataala, ko sai ya wani abu na saɓon Allah subhanahu wataala. Shi ma ana ce mishi itikafi, ba dole sai abin kirki ake ce mai itikafi ba. Akwai wanda zai yi itikafi dan saɓon Allah, akwai wanda zai yi itikafi dan bautan Allah. To akwai wanda zai yi itikafin shi ko zai zo na ya ta shan giya, shi ya itikafin sa, wani shi ko ya ta sallah, yawwa wani mugunta kawai zai ce to an fita a mana addu'a mun fita kenan za a je a fashi, shi ya yi itikafin shi kenan. Wani zai fita ne ya ce a mana addu'a za mu je masallaci, sai kuma sallah ta yi. To kowa da nashi, na'am, yawa kowa da nashi abun. To wannan shi ake cewa itikafi. Yace to su a wancan lokacin itikafin da suke yi shine na bautan gunkuna. Dan mutum ya itikafi ya zai bauta gunki, ana ganin wani babban abu ne. Allah subhanahu wataala yana cewa ya atufuna Ala asnamin lau, suna itikafi ne bisa ga gunkinan su. To kaga an kasa itikafi ai kuma abun banza ne, ba abun kirki ba ne. Na'am. To amma mu musulmi, tunda Allah subhanahu wataala ya ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, hakan na nuna mana cewa itikafi abu ne mai kyau, abu ne wanda baya buƙatar najasa a ce kana yin shi kuma wai zaka sadu da mace. Kisa malamai suka ce idan ka shiga shikenan ba fita, in dai ba wani haja ta tunkuɗa ka na dole sai ka fita ba, ka ko wani naka ko babanka ya rasu, kaga an dole wani abu ne yasa sai ka fita. Amma in ba haka ba, ka tsaya a masallaci. Mutane ma ka ce za ka sata matan naka, bantane kai wani abu ma na ɓanna da shi guri ne na ibada. Na'am, amma wasu malamai sun saɓani akan shi kanshi itikafin nan. Kace to wai shin ya sharaɗa yin itikafi a masallaci? Shin dole a masallacin zai yi itikafi ko zai yi a gidan shi ma kawai? Wasu malamai suka ce to in ka yi itikafi a gidanka to me kai? To ne ya kira shi itikafi? Allah subhanahu wataala ce ai wa antum aakifuna fil masajid. Kuna masu itikafi a masallaci. Sai bai ce wa antum aakifuna fi buyutikum ba, sai bai ce a gida ba, sai ce a masallaci. To me zai sa mutum ya gida? A kuma ya gida ka ga abin da ma ba a buƙatar zai kenan. Sai da matar shi ya ga dama ya shiga ba ya shagon shi, ko mai ga dama zai iya a wannan lokacin. To sai sa Allah subhanahu wataala ya bashi fil masaji, a masallaci. Haka nan kuma da abin da kai da kai da Allah. To su malaman kuma suka ce to ai mun ji cewa Allah subhanahu wataala ya ce masajid, to a wani irin masallatai dole kai da kake nan sai ka je wani a ko masallacin da ke layin ku ne za ka iya ka ce za ka yi tikafin ka ba dole sai ka je da nisa ba. Ko dai wani inda za ka keɓe kanka ne kai kaɗai kamar kana halwa, ba wanda zai fita ta hoton ka na Allah subhanahu wataala kana mai azumi. To shi ne ake magana akan shi. Na'am. To malamai suka ce shin wai shi idan kana itikafi shin ya sharaɗa gare ka yin azumi? Shin dole sai ka yi azumi idan kana itikafi? Akwai wayanda suke shiga itikafi daga azumi kamar da Ramadan. Akwai wanda su kuma ba daga Ramadan suke shiga ba, sukan shiga itikafi don wani buƙata nasu. Za su ce to za su je itikafi domin su roƙi Allah, Allah ya biya musu buƙata. To wannan shigan da za su yi ai ba wata Ramadan ba ne. To sai a ce shin dole sai sun yi azumi ko ba sai sun yi azumi ba? Tunda ai ba wata Ramadan ba ne, sun dai shiga ne don su bauta ma Allah. To ya za a yi? Wannan to malamai Imamu Shafi'i sai ya ce wannan abun Imamu Shafi'i ya ce ba wani azumin da mutum zai yi, tunda dama ba lokacin azumi ba ne. To ka shiga ne ko idan wani abu, to ka abun da za ka yi ka addu'an ka ba sai ka yi azumi dole ba. Ya yadda cewa za a yi itikafi bige ga son ba tare da azumi ba, sai da a watan azumi. A watan azumi dole sai ka yi azumi kaga. Amma ba watan azumi ne ba dole sai ka yi azumi ba. Amma Abu Hanifa da Malik da Imam Malik da Ahmad suka ce a ba za a yi itikafi ba ma sai kana azumi. Sai ka ce ka shiga azumi sannan za ka yi itikafi ma, inji Imam Malik da Imam Ahmad bin Hanbal da kuma mazhaban Hanafiya. Na'am, to wannan shine sabanin da malamai suka yi a game da azumi da maganganun da suka yi kowa kuma da nashi hujjojin. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, idan mun zo gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kuma yau ga Allah abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafi mana alfama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau ga Allah subhanahu wataala ya kara Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya ji kanka kana shi Aliyu Yasin. Allah ka haɗa kan al'ummar musulman duniya gabaki ɗaya, kuma Allah ka ji kan mahaifiyana sai da Amina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wal khatim ma sabaqana sirati bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. To tambaya ne aka yi cewa ko wata mata Maryam da Katsina cewa tana da ciwon ƙwalsa haka kuma tana cin wuyan azumi, shi ne take so a bata wani laƙani wanda ko wani addu'an da zai sa ba za ta ji wuyan azumi ba, kuma tana yawan makara a azumi in za ta tashi, shi ne take so ta zama akwai wani abu wanda zai sa ba za ta makara ba wurin yin sahur.
To malaman mu sun faɗa cewa idan mutum lokacin da zai sahur ya samu ƙasa ya tofa, ya yi karanta ya ƙabilu ya ƙabilu, ya tofa wannan ƙasa, to idan wannan ƙasa ya ɗan shaƙa, to insha Allah ne wannan ya ƙabilu, to zai tsawon lokaci ba tare da ya juya azumi ba. Amma zai karanta ne ƙafa 21. Kuma in mun lissafa ya ƙabilu yana cikin sunan Allah na 21, shi yasa ake son karanta shi shi ma ƙafa 21. To idan kai wannan insha Allah ba za ka juya azumi ba. Sannan kuma idan mutum yana son kada ya makara, take makara, idan mutum ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadr ƙafa ɗaya, in ya karanta shi sai ya faɗa abin da yake so, Allah ka tashi in ƙarfe 11 ya ce, to insha Allah Allah zai tashi shi ƙarfe 11. To sai ya faɗa lokacin da yake son Allah ya tashe shi, kuma insha Allah ko shi zai gan shi ya tashi ya rasa dalilin da ya sa ma ya tashi. Dan yi wannan to Allah zai tashe shi lokacin da yake son Allah ya tashe shi. Wannan dai shine abin da za ta yi. Kowa zai yi aiki yayin da ya kama makara idan dai za ka yi shi insha Allah.